Rayuwata.
Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da arzikin sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Zainab Ibrahim ce daga nan sashen Hausa Radio France International RFI ke muku lale marhaban. Ta yau take ranar jin ra'ayoyin wasu daga cikin ku masu saurare kan wasu muhimman batutuwa da shirin ya gabatar muku a cikin wannan mako.
Rayuwata.
Mu soma da maudu'i na farko, inda muka leƙa jihar Kanon Najeriya, inda aka samu jerin wasu sabbin ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke tallafawa marayu, kuma tuni suka soma taka rawar gani domin inganta rayuwarsu. Maryam Isa Yahya marainiya ce kuma ɗaliba a jihar Kanon Najeriya, ga abin da take cewa.
Makarantar nan ba private ba ce, kuma tana da ƙoƙari gaskiya sosai. Kawo ni wannan makarantar domin in ci gaba da karatuna. Gaskiya ina godiya sosai lokacin da suka damar da mu, suka ɗauke mu a wannan makarantar sosai. Gaskiya muna godiya, kuma suna tallafa mana sosai da sosai gurin ganin mun yi ilimi sosai.
Dama ta koma gare ku masu saurare, mu soma da ra'ayin malama ta farko, fara ki gabatar da kanki.
Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Nasiriya daga nan birnin Abuja. Gaskiya muna jin daɗin yadda ake ƙara samun ƙungiyoyi masu zaman kansu da tallafawa marasa ƙarfi, musamman marayu. Ya kamata su kansu hukumomin gwamnati, musamman ma na Najeriya, su ƙara azama wajen taimakawa al'umma a irin yanayin nan da ake fama da matsalar tsadar rayuwa.
Assalamu alaikum, filin rayuwata. Da farko suna na Mamma Abdullahi Kaka gidan magaji ta wajen Bore Nijar, mamba na ra'ayin masu saurare. To sai mu ce Allah ya samu ka musu da alheri. Gaskiya wannan yana da kyau. Ni ba zan taɓa manta da Shak Murtala Sabon Gaba akan wata gidauniya da ya kafa ta tallafa ma marayu. Sai mu ce Allah ya saka mai da alheri. Dukkan shekara ana yi ma marayu ya 500 ɗinki da abinci kuma da takalmi da mayahin ne da wasu abubuwa wanda sun ka dace a ba marayu akan ƙarƙashin Shehu Murtala Sabanga. Sai dai mu ce Allah ya saka mai da alheri. Ina tare da Gado Nasko da Ila Dankon Sanye. Gaba dai gaba dai rayuwa.
A cikin maudu'i na gaba, shirin Rayuwata ya sake yin duba ne akan mahimmancin koyawa yara, musamman 'ya'ya mata, tsaftar muhalli, iya girki da kuma natsuwa domin ba su ingantacciyar rayuwar da za ta taimaka musu a nan gaba. Baƙuwarmu ita ce Halimatu Sadiya, matashiya kuma matar aure daga jihar Kaduna da lamarin ya shafa.
Sanda aka sa lokacin aure na da sati 2 aka ce min in zo kicin, sannan na riga da na gama karatu. Aka ce na zo kicin, aka koya min yadda zan ma sa ruwan zafi a wuta in dafa shinkafa.
Koya kuke kallon wannan lamari? Malama ta gaba, gabatar da kanki ki bayyana ra'ayinki.
Assalamu alaikum, rayuwa ta sashin mata rediyon Faransa, mai magana Malama Ramatu Isaka daga nan babban birnin Yamai. An koma gida birnin Kantagar Hanga, mamba ta masu kira da saurare. Yau ba ɗiya mace ba gare ka ko ɗa namiji ka koya mai tsafta, balle ɗiya mace. Yaro yana ƙarami ka koya mishi tsafta, da ya tashi cikin ta ne yake tun yana ƙarami. Baki za ka rigan koya mishi wanda zai wanke bakin shi, ya wanke hannuwan shi, ya wanke idon shi, wanda jikin shi yana tashi cikin tsaftar shi. In ya wanke jikin shi ya fara girma, kuma ɗiya mace in ta fara shigowa gida ta fara al'ada, ka gaya ma ɗiyarka wadda za ta shiri ta tsaftace kanta. Daga nan ne ta tsafta ta tashi daga ɗiya mace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Balaraba mai kemis Kinkinau, Kaduna, Najeriya. Wannan abin ya matuƙan burge ni, kuma ina ƙara ƙarfin gwiwa, ina ƙara musu ƙarfin gwiwa daɗa jajircewa gurin koyar da yara, domin waɗannan abubuwa shine ma addini kusan gaba ɗayan shi. Domin ko addini ne, in ba tsafta sai a hankali. Domin Allah Maɗaukakin sarki mai tsarki ne, baya karɓan wani aiki sai mai tsarki. Shi yasa ake son a koya musu addini, girke-girke, tsaftan muhalli, tsaftan jiki, ya kasance jiki baya wari, baya ba dauɗa, tufafi ma haka, ya kasance kuma girke-girken mu wurin girki ba ƙazanta da kwanuka da sauran kayan abinci. To alhamdulillah, in har aka samu waɗannan, to insha Allahu za a ƙaurace ma wani gurɓatan yanayi ko wani ƙazanta ko wani cututtukan da suke faruwa ta hanyar ƙazanta, musamman infection ɗin nan.
Sashin rayuwa ta Radio Faransa International, mai magana Basir bin Badamasi Abban Suhailat daga jihar Kaduna, karamar hukumar Kaciya a garin Katari. Alal haƙiƙa abu ne mai kyau, duba da yanayin da zaka ga iyayen mu yanzu soyayya takan rufe musu ido. Shi yasa sai ka ga tarbiyya ta lalace. Soyayya ba za ka tsaya ko ki tsaya ki koya ma yarki abin da ya kamata ba, sai daga baya kuma a zo ana da an sani saboda soyayya. In wani ma ya gani ya tsawata, a ga laifinsa. To ala haƙiƙa abu ne mai kyau a koya ma yarinya yadda za ta yi sakola, yadda za ta dafa ruwa, yadda za ta sa kaya, yadda za ta zauna da yadda za ta yi mu'amala da wasu.
Matsayin 'ya mace na ko'ina, a makaranta, a harkan kasuwanci, a rayuwa.
Idan mace na da ilimi kuma tana samun kuɗi, gaba ɗaya iyali za su amfana.
Za ta iya dogaro da kanta, ta kuma taimaka, ta bunƙasa iyali. Hakan shine jajircewa, ba abun kunya ba.
Ko da kai yaro ne ko babba, lokaci bai ƙure ba, ka koyi sana'a, ka nemi ilimi, ka tallafa tare da alfahari.
Tunaninka na da zurfi, hannayenka za su iya ma. Ya cancanci ka samu damar ci gaba.
Jajirtattun mata gina rayuwar nan gaba. Idan ta samu horo kuma tana samun kuɗi, kowa zai yi nasara. Wannan saƙo na zuwa muku ne daga Shift the Story Campaign.
Wannan haka yake, kada dai a sha'afa, ana tare da sashen Hausa na Radio France International RFI cikin shirin Rayuwata. Sai maudu'i na ƙarshe inda muka tattauna matsalar yadda iyaye ke cire 'ya'yansu daga makaranta don taya su aiki a gona da zarar damina ta sauka. Mun kuma tattauna da Malam Ibrahim Hussaini, wani uba da ke cire 'ya'yansa daga makaranta a lokacin damina.
Dole na ne yasa tunda ba da wani sauran yaran da nake da su mata ne. Mu kuma ba mu cika ɗiban mata mu tafi da su gona ba, gara mu tafi da maza. Kuma duk lokacin da Allah ya taimake mu muka dawo muna da ɗan abin da da a ci dai tafi makaranta, dan ni ba na so na kai shi almajiranci. Ballantana ya ta bauta ma wasu, gara ni ya zo mu bauta, na san matsalansa ya san matsala na, dami ta fama har Allah ya taimake mu.
Akan haka kuma za mu ji ta bakin mai sauraronmu na gaba. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya yana da kyau iyaye su daure su juri wannan aikin da za su yi, su rinƙa barin yaran in lokacin hutu ya yi sai su rinƙa taimaka musu zuwa gona, amma bai kamata suna cire yaransu makaranta ba. Yau yaro fashin makaranta ko na kwana 2 ya yi to zai koma fa baya ne. Da fatan za su gane su daina cire yaransu a makarantu, su bar su su juri aikin da su suka saba da shi. Idan Allah ya nuna mana an yi hutu sai su ci gaba da zuwa da su gona. Idan kuma an koma makaranta su koma makaranta. A kwana a tashi za su ga har sun gama karatun suna taimaka musu. Tashi lafiya. Mai magana Ramatu daga Lagos.
Assalamu alaikum gidan rediyon Faransa. Sunana Malam Ango, malamin makaranta. Dangane da iyaye da ke hana yaransu zuwa makaranta sai dai gona, sam bai dace ba. Ya kamata iyaye su hankalto domin samun ilimin zamani ga yaransu. 'Yan magana na cewa ilimi shine gishirin zaman duniya.
Hassan Albasari Abu Afa na Angon Fatima da ke nan cikin garin Potiskum, jihar Yobe a tarayyar Najeriya.
To gaskiya kusan dai hali ne na babu, duba da za a ga cewa mafi yawancin abubuwan da ake wannan noma da shi wallahi ya ninninka kuɗinsa kusan so bila adadin. To a yanzu kuma gaskiya ba kowane manomi ba ne, ko in ce kowane magidanci ba ne yake da kuɗin da zai iya zuwa ya shiga kasuwa da zummar cewa zai sayi maganin feshi ko kuma zai sayi wani iri ko kuma wani taki wanda zai iya haɓaka wannan shuka nashi nan da nan ba tare da an sha wahala ba. To yanzu dai gaskiya sukan cire 'ya'yan nasu ne sakamakon ba su da irin kuɗi na ƙwadago wanda za su iya biyan masu ƙwadago su je su yi musu, sakamakon dai suna ga wa'innan yara ɗin za su iya taimakon su a rayuwa da kuma noma ɗin duka baki ɗaya. Duba da za ga cewa ciki dai da yunwa, to karatun ma fa ba zai yiwu ba.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 888 8990.
Masu saurare, shin kuna da wata matsala ta daban da ke ci muku tuwo a ƙwarya da kuke buƙatar ƙarin bayani a kai? Lamba kenan da za ku tuntuɓe mu a kai. Sai mun ji daga gare ku. A madadin sashen Hausa, Radio France International RFI, da ku masu saurare, Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.